Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Kamar da yadda aka sani cewa muna bin ruga-rugan Fulani, muna ƙoƙarin ilmantar da su kuma da jawo hankalinsu yadda za a samu zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma alhamdulillah muna samun karɓuwa, suna ansa wannan kira. Shine muka shigo wannan jiha ta Niger State domin mu ga wa'yansu daga cikin wayannan manya-manyan kwamandojin wayannan mayaƙan, domin mu jawo hankalinsu kamar yadda muke a sauran wurare. Kuma alhamdulillah mun samu mun shiga, kuma sun zauna mun yi tattauna da su akan yadda za su samu zaman lafiya.
To kamar ya tattaunawa taku ta gudana, menene bukatunsu, me aka cimmawa?
Ai bukatun su duk ɗaya ne ko ina suke, cewa su fa a bar kawo musu hari sojoji da 'yan sanda da jirgin sama, sannan kuma sun shiga gari a bar kashe su a hadda 'yan sa kai. Ko kuma sun yi alkawali in an bar wayannan abubuwa kuma su ma duk wanda ke hannunsu za su sake shi insha Allah.
Da yake cikin Niger aka yi wannan abu, kuma yana zuwa ne a daidai lokacin da aka sace wasu yara daga wata makaranta a Kagara da malamansu. Ko kun tattauna kan wannan batun?
Eh, an tattauna game da ita bus da aka sace mutane. Su wai sun kai mata hari ne domin bus ta gwamnati ce, kuma su suna ganin gwamnati ce take turo musu 'yan sanda da soja suna yaƙin su, saboda kamar suna kamar yaki da gwamnati ne. Saboda haka amma yanzu an yi magana da su, sun ce sun gane wanda ya yi, ba su wanda muka yi magana da su kai ba, za su yi ƙoƙari su an sake su. Game da yaran kuma suka ce su kansu da yake suna daji labarin bai iso musu ba an yi ma yaran, amma za su nemi wanda suka yi su yi ƙoƙarin a sake yaran su ma, tun da yanzu ana maganar sulhu ne.
To a yayin kamar kai yadda ka ga tattaunawa ta gudana, kana ganin za ka iya cewa an samu wani ci gaba haka?
Awo, babban nasara. Ai da kaga yan irin wannan sata ba san kowaye ba, amma yanzu tun da mun samu manyan shugabannin nasu kuma su ma hankalin su ya dawo zaman lafiya, to ko da an yi wani ɗan ƙaramin aiki za su bi su ga cewa lalle an hana irin wannan ya sake aukuwa.
To ga shi wasu daga cikin gwamnonin jihohin da ke fama da waɗannan matsaloli suna cewa ba za su amince da tattaunawa ko sulhu da waɗannan mutanen ba. Ya kake ji, ba ka jin kamar kila kana tumka ne ana warwarewa daga wani ɓangare?
A to ai sun faɗa ne domin ba san wani abu da yake a cikin dajin ba, kuma muna ba su uzuri. Amma yanzu da yake muna fahimtar da su, mun ga hankalin su na canjawa kuma ra'ayin su na canjawa. Ko mu ma da muka shiga dajin ai ba mu shiga da tsammanin abubuwa haka suke ba, amma shigan mu ya nuna mana cewa fa lallai hanyar sulhu da laluma ɗin nan ita ce hanya mafi wato inganci kuma mafi sauƙi da kuma saurin a samu shawo kansu.
Wannan mutum na baya-bayan nan da ka sadu da shi, wato Dogo Gide da tawagarsa, yana cikin fitattun masu fashin daji da aka sani a wannan yanki. Sai 'yan Najeriya suke ta mamakin ya aka yi jami'an tsaro da gwamnati suka kasa sanin inda mutanen suke, amma malam ya san inda suke har ya je suka ya gana da su.
Ai in kai sulhu da mutum ka je mai da sulhu, ba mu san inda suke ba, ba mu san inda suke ɓoye ba, amma sun ce ku zo wuri kaza mu haɗu. Saboda kamar haɗu ne a wurin da suka yarda a haɗu da shi sun samu aminci, amma ba mu san inda suke ba yanzu. Yanzu ka ce man nemo shi, ba san inda yake ba.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.